So da dama idan hatsari ya faru, so sai mu rasa ta yaya za mu kai ga wayannan victim ɗin zuwa ga 'yan uwansu, ko kuma ta yaya za mu sanar da 'yan uwansu. Saboda shi hatsari yana faruwa ne a kowane lokaci kuma a ko'ina. Wani sun ya hau moto ne zai tafi wani gari, zai bulaguro, zai sada zumunci, wani zai tafi kasuwa. So hatsarin ya zo ya riske shi, kuma ba ma sanin su waye su. So a cikin wannan bidiyo ɗin zan yi bayanin yadda za mu samu bayanan 'yan uwansu, ko da a ce mutum ya rasu, to za ka samu yadda za a yi ka samu 'yan uwan shi ta hanyar amfani da waya. So idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin nawa mai albarka, ka daure ka danna subscribing domin ƙara mini ƙwarin gwiwa, sannan kuma ka yi like na wannan bidiyo ɗin saboda liking shi yake yaɗa bidiyoyin a YouTube. So na gode, kada cika ku da surutu, mu je in nuna mana yadda za mu yi wannan aiki ɗin domin nemo bayanan mutum idan ya rasu a hatsari, domin mu kai shi ga zuwa ga 'yan uwan shi ko kuma mu sanar da 'yan uwan shi. So abu na farko da za ka yi shine za ka ɗauki wayan shi kamar yadda kake kallo. So sai ka shiga inda zaka, da farko da in ka ɗauki wayan zaka tada wayan ne da security. To sai ka yi sliding, sai zai zo maka, zaka ga inda aka saka da emergency ɗin nan, sai ka danna wajen emergency. In bayan ka danna wajen emergency call ne ko kuma emergency, to zai kai ka ne zuwa nan. In ya kaka wannan fuskar, sai ka yi double click a saman nan inda aka rubuta emergency information. Kana dannawa, to information ɗin zai zubo kamar haka. Bayan information ɗin ya zubo kamar haka, sai ka zaɓi da blood group nashi da komai dai zaka samu. In ma yana da rauni ne ya zubar da jini da yawa dai, a nan ka samu blood group nashi da komai. In kuma yan uwan shi kake so ka kira, ga lambar wayan su dai da komai. So yaya za mu yi mu ma mu saka wannan information ɗin da karan kanmu? So yanda za mu yi shine kamar haka.
So kana shigowa kawai haka zaka gani, da farko babu komai a jiki. So ka gani ya ce "No information about the owner's phone." To abin da zaka yi shine zaka zo ka kan inda aka saka edit nan, wannan alƙalamin zaka taɓa shi, sai ka cire security ka. Bayan ka cire security ka, zaka zo inda aka saka name ɗin nan, sai ka saka sunanka. Sai ka danna OK. Sai ka zo kana inda aka sa add information ɗin nan, sai ka zo ka saka address ɗinka, a ina kake.
Let the beat move through the code. Every story, a brand new mode. From the screen to the heart it flies. G Adams craft, it never lies. Frames and pixels, a story told. Innovation shining bright and bold. Through the lens.
To nan sai ka zo ka zaɓi blood group naka, amma O positive ne, amma O negative ne, ko kuma dai koma wanne ne, sai ka zaɓi blood group naka. So nan sai ka zo ka zaɓi allergic naka, sai ka saka allergic naka, kaman an aka ma abu kaza yana sa ka allergic, in aka ma abu kaza yana sa ka allergic, in kana da shi sai ka saka.
Where the future glows.
Nan gurin sai ka zo ka zaɓi medication naka, a kan wanne magunguna kake. Shin kana karɓan wasu magunguna ne daga wajen likita? In kana karɓa, sai ka saka dukkan wasu magungunan da kake sha, kake amfani da su, maybe na asma, maybe kuma sickle cell ne da kai gaba ɗaya, to duk sai ka saka magungunan da kake sha ɗin. Nan inda aka sa organ donor ɗin nan, ka taɓa donating wani organ ne? So sai ka saka. Nan kuma medical note, sai ka rubuta wani history ka na medical, abin da ya faru da kai, ko kuma wani history ka na medical, eh, ina da asma kaza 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 kaza, eh, ni sickle cell patient ne kaza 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 kaza, duk za ka rubuta a nan gaba ɗaya. Medical note ɗinka ka rubuta shi a nan kam ka bari. So duk bayan ka gama wannan, to sai ka danna back. So bayan ka gama duka, aka zo ka inda aka saka add contact ɗin nan, sai ka saka add contact, za ka danna kamar haka, sai ka zaɓi lambar wayan wani naka, ko ƙaninka ko yayanka ko kuma dai mahaifi ko wani na kusa da kai dai haka, ka saka a gurin.
Saka lambar wayan kamar mutum uku haka a wurin in case. Ka gani, yanzu na saka. So idan kai haka, shi kenan, mutum yana shiga phone ɗinka, ka gani, ga sunan, ga suna, ga address nan ya fito, ga blood group nan ya fito, ga kuma phone number wanda za a kira. Za ka iya saka lambar waya fiye da biyu ma a nan wurin. In kana so, za ka iya saka lambar waya fiye da biyu a nan wurin. So da fatan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ka daure ka sharing, sannan ba kai subscribe ba, kai subscribe. Thank you, mun gode.